Shirin labaran duniya, inda za a ji cewa ƙasar Faransa ta sanar da dakatar da shirin haɗin gwiwar soji da sabuwar gwamnatin ƙasar Gabon. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuwa, mutum sama da 40 ne suka mutu a zanga-zangar da ta rikiɗe zuwa rikici, inda za a ji cewa sojin saman Ukraine marasa matuƙa guda 22. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dubban mutane ga birnin jamhuriyar Nijar domin buƙatar Faransa ta janye sojojinta, kamar yadda gwamnatin mulkin sojan ƙasar da ta ƙwace mulki a watan Yuni, wato a watan Yuli, ta buƙaci a yi. Masu zanga-zangar dai sun taru ne a kusa da wani sansani da ke ɗauke da sojojin bayan kiran da wasu ƙungiyoyin fararen hula da ke adawa da ƙasar sojin Faransa a ƙasar da ke yammacin Afirka suka yi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye ɗaukacin jakadan ƙasar da ke ƙasashe daban. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, shine bai mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Alkasim Abdulkadir. A watan Yulin shekarar 2020 ne tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya naɗa jakadu 83 waɗanda suka ƙunshi ma'aikatan diflomasiyya 41 da jakadan siyasa 42 zuwa ƙasashe daban-daban. Ministan sojin Faransa Sebastien Lecornu ya ce gwamnatin Paris ta da sabuwar gwamnatin Gabon. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Janar Brice Oligui Nguema ya sha alwashin cewa hukumomin ƙasar za su zama masu bin tafarkin dimokuraɗiyya, kwanaki 2 bayan juya mulkin da ya kawo ƙarshen mulkin shekaru. Ƙasar dai na da sojoji kusan 400 a Gabon da ke horas da sojojin wato Gabon ɗin. Faransa ta yi Allah wadai da juyin mulkin da aka yi a Gabon a ranar Laraba, ta kuma jaddada aniyarta na ganin an mutunta zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata a ƙasar da ke yammacin Afirka. Ƙasashe biyar ne da nahiyar Afirka, wato ƙasashe biyar ne a nahiyar Afirka da suka fuskanci juyin mulki, da suka hada da Mali, Guinea, Sudan, Burkina, waɗanda suka fuskanci juyin mulki cikin shekaru 3 da suka gabata. To har yanzu dai muna batun na Gabon, inda sojojin da suka hamɓarar da Ali Bongo Ondimba da ya kwashi sama da shekaru 14 yana mulkin ƙasar suka sanar da cewa za su sake buɗe iyakokin ƙasar daga wannan Asabar, wato daga jiya Asabar, wanda zai fara aiki nan take kwanaki 3 bayan rufe su. Sanarwar buɗe kan iyakokin na sama da na ƙasa da kuma na ruwa na zuwa ne kwanaki 2 gabanin rantsar da Janar Brice Nguema a matsayin shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya ba tare da bayyana wani wa'adi iko kafin shirya zaɓe. A ranar Juma'ar da ta gabata ya yi alƙawarin tsarin mulki ga Gabon da sabon kundin zaɓe, lamarin da ke zama tamkar murna ke komawa ciki ga manyan jam'iyyun adawar da suka buƙaci ya mayar da mulki ga farar hula ta hanyar miƙa shi ga Albert Ondo, wanda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 26 ga watan Agusta. Mutanen da suka jikkata a zanga-zanga a Goma da ta riƙe ta zama rikici tsakanin masu zanga-zangar da sojoji na samun kulawar likitoci sakamakon munanan raunuka, yayin da hukumomin ƙasar suka kiyasta adadin waɗanda suka mutu ya haura 40. Wata ƙungiya mai suna Natural Judaic, wadda aka fi sani da Wazalendo, ce ta shirya zanga-zangar. An kama mutane kusan 160 a rikicin da ya barke a ranar Laraba, a cewar ma'aikatar sadarwa. Magajin garin Goma, Faustin Napenda, ya haramta zanga-zangar a ranar 23 ga watan Agusta, jim kaɗan bayan sanar da ita.
R F I Radio France Internationale.
Dakarun sojin saman Ukraine sun ce da sanyin safiyar Lahadin nan sun lalata jiragen Rasha marasa matuka 22 lokacin wani hari da suka kai cikin dare a yankin kudancin Odessa. Yake wasu jirage marasa matuka uku sun kai hari a inda suke, lamarin da ya lalata ababen more rayuwa a tashar jiragen ruwa ta kogin Danube tare da jikata akalla mutane biyu. Harin dai na zuwa ne kwana guda bayan da gwamnatin Kiev ta ce karin wasu jiragen ruwa guda biyu na dakon kaya sun bi ta tekun Bahar Rum domin nuna turjiya ga matakan da Rasha ta ɗauka. Dubban mutane ne aka kwashe a Taiwan gabanin mahaukaciyar guguwar Haikui tare da soke jigilar ɗaruruwan jirage da kasuwanci, yayin da hukumomi suka shirya tunkarar irin wannan guguwa ta farko da ta aukawa tsibirin kai tsaye cikin shekaru 4. Hukumomi sun ce sun kwashe sama da mutane 2,800 a cikin garuruwa bakwai, akasarinsu daga lardin Hualien mai tsaunuka da ke makwabtaka da Taitung.
Zababben shugaban ƙasar Guatemala Bernardo Arevalo ya yi Allah wadai da juyin mulki da hukumomin ƙasar ke yunkurin yi na hana shi karɓar mulki bayan da aka dakatar da jam'iyyarsa ta siyasa. Arevalo mai shekaru 64, masanin ilimin zamantakewa, ya tsallake rijiya da baya inda ya lashe zaɓen ranar 20 ga watan Agusta tare da shan alwashin murƙushe masu satar dukiyar jama'a, lamarin da masu lura da al'amura ke cewa ya firgita masu cin hanci da rashawa. A ranar Litinin ne aka ayyana Arevalo a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kashi 58 na ƙuri'u, amma kotun zaɓe ta dakatar da jam'iyyarsa ta mulki bayan da aka dakatar da jam'iyyarsa ta siyasa. Arevalo mai shekaru 64, masanin ilimin zamantakewa, ya tsallake rijiya da baya inda ya lashe zaɓen ranar 20 ga watan Agusta tare da shan alwashin murƙushe masu satar dukiyar jama'a, lamarin da masu lura da al'amura ke cewa ya firgita masu cin hanci da rashawa. A ranar Litinin ne aka ayyana Arevalo a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kashi 58 na ƙuri'u, amma kotun zaɓe ta dakatar da jam'iyyarsa ta Semilla. To yanzu kuma lokaci yayi da za mu saurari shirinmu na gaba.
Firaministan Pakistan na riƙo ya ce ƙungiyoyin mayaka na kai munanan hare-hare masu illa ga jami'an tsaron ƙasar saboda suna amfani da makaman soji da Amurka ta bari a Afghanistan bayan da ta fice. Wannan ikirari na Anwar Ulhaq Kakar na zuwa ne yayin da kwantan bauna da samaman da mayaka ke kaiwa kan sojojin Pakistan da 'yan sanda ke zama al'amari na kulla yomin, musamman ma a gundumomin da ke daura da kan iyakar Afghanistan. Wannan tashin hankalin ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan jami'an tsaro, ciki har da sojoji sama da 200. An kashe wasu sojojin musamman na ƙasar Burkina Faso guda huɗu da wani ɗan sanda a wani hari da aka kai a yankin tsakiyar ƙasar, a cewar rundunar sojin ƙasar jiya Asabar. Hukumar ta soji ta faɗi a wani bayani cewa biyo bayan wani hari da aka kai ranar Juma'a kan VDP, wato dakarun kare ƙasa na musamman, waɗanda farar hula ne 'yan sa kai a Simigu, an tura wasu rukunonin 'yan sanda don ba da kariya. Bayanin ya ci gaba da cewa abin takaici, wani ɗan sanda da wasu dakarun VDP huɗu sun rasa rayukansu yayin fafatawar. Ya ƙara da cewa sojojin gwamnati sun kashe 'yan ta'adda wajen 10 tare da fatattakar sauran. A tsakiyar watan Yuli, shugaban Burkina Faso na wucin gadi, Captain Ibrahim Traore, wanda ya ƙwace mulki a watan Satumban shekara ta 2022, ya yi Allah wadai da abin da ya kira daɗa karuwar hare-hare kan farar hula, yana mai cewa masu ikirarin jihadin na bayyana ragancinsu a fili. An damƙe ɗaya daga cikin manyan attajiran ƙasar Ukraine jiya Asabar kan zargin zamba da batar da sawun kuɗin haram. Wannan kamu da aka yi wa Ihor Kolomoisky na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke ƙoƙarin nuna wa duniya irin hoɓɓasar da take yi wajen yaƙi da almundahana a wannan lokaci na yaƙi da kuma irin ci gaban da aka samu. Wata kotun Ukraine ta bayar da belin Kolomoisky kan dala miliyan 14. To amma lauyoyin da ke kare shi sun ce ba zai biya kuɗin ba, a cewar Radio Liberty. A maimakon haka zai ci gaba da zama gidan kaso na tsawon watanni 2 yayin da yake ƙoƙarin ɗaukaka ƙara kan wannan hukuncin wanda yake ganin bai bisa ƙa'ida. Amurka na zargin cewa Kolomoisky da wani mukarrabinsa sun yi amfani da ƙasar Amurkar wajen batar da sawun kuɗin haram, zargin da shi kuma Kolomoisky ya ƙaryata. Dubun dubatan masu zanga-zanga sun taru jiya Asabar a wajen wani sansanin sojin Faransa da ke Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, inda suka buƙaci da sojojin na Faransa su fice daga ƙasar, a yayin da sojojin da suka ƙwace mulki ke da gagarumin goyon baya, amma kuma ƙasar Faransa ta ki amincewa da halarcinsu. Juyin mulkin da aka yi ranar 26 ga watan Yuni, wanda shine na takwas a yammaci da kuma yankin tsakiyar Afirka tun daga shekara ta 2020, ya daɗa janyo fargaba a manyan ƙasashen duniya kan yiwuwar a yi ta komawa mulkin soja a faɗin yankin. Al'amarin ya fi shafar ƙasar Faransa, wadda tasirinta a ƙasashen da ta mulka a Afirka ta Yamma ke daɗa dusashewa a 'yan shekarun nan, yayin da wannan al'amarin ke daɗa bazuwa. An kori sojojinta a ƙasashen Mali da Burkina Faso masu makwabtaka da Nijar. A ƙarshe, Koriya ta Arewa ta cilla makamai masu linzami da dama cikin kogi jiya Asabar, a cewar rundunar sojin Koriya ta Kudu.
Tana mai tsawaita wa'adin gwaje-gwajen makamanta a matsayin martani ga atisayen sojin Koriya ta Kudu da Amurka na lokacin bazarar sama. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta gano kaddamar da makamai masu linzamin da asibahin jiya Asabar daura da gabar yamma ta ƙasar Koriya ta Arewa, a cewar hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu.
Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Sunana Abubakar Tahir, jihar Kaduna. Ina da shekara 23. Na fara rayuwa na dai cikin Kaduna 2016, lokacin na kare JSS, na je Kano na kare SS ɗina 2019. To daga nan dai ina yin aikin hannu haka, ina dai kuma da interest akan ball haka. To akwai wanda na je wajenta, yar uwanmu ne haka, kaman yabba ba ta ci, sai nake koro mata ina da interest kan ball. To akwai 'ya'yanta wanda suke da team haka dai na anguwa, ina bugu ina bugu, da suka gani yanayin talent ina, aka yi wani academy, Public Complaint Anti-Corruption da ke cikin jihar Kano. To shi ma still na yi shekara kamar 2 ina bugawa. Daga nan muna zuwa Joseph, mun je Kaduna, na samu wani team daga nan Real Sosai da na buga shekara ɗaya. An yi maganan za mu je Lagos, za mu buga wani Joseph na last wanda Turawa za su zo. Wani bature da ya fito daga ƙasar Norway. Mun zo, to mun je, alhamdulillah dai komai ya kan kama, an kare komai. To lokacin COVID-19 ɗin nan shi ya zo ya stop komai dai, ya zama na dai tafiyan nan dai bai yi ba. 2019 to 20 ina zaune a Kano, na zo dai ban buga ball din sakamakon wannan abin da ya dan faru da ni, sai na ji ball din ya fara fitan min a rai. To alhamdulillah akwai wani wanda nake mai aiki, ana kiran shi da Alhaji Aminu. Ina mai aikin hannu, sai nake koro mai kaza kaza kaza, sai ke ce a inda zan iya yi, ai akwai timatimai a ƙasar Ghana da na iya biyo shi. Yanzu ina yin aiki na, akwai wani sirkin shi Alhaji Guruza, yana da team kuma suna buga le, ko da a ce ma wanda ɗinsu ne na je ina bugawa dai a haka kafin Allah ya sa in samu nima ci gaba. Sai na ce mai okay, to shikenan. Na je na samu iyayena na mata bayani kaza kaza. To a lokacin da alhamdulillah mahaifiyana ta fahimce ni, amma gaskiya sista na ne da ita ce ta a'a. Akwai yayana, shi dama shi ma footballer ne, na koro mai ga abin da ke faruwa, da ya je dai same ta dai ya babbata baki dai, ta ce ta amince. Aka ban kuɗin moto da na zo Kano, na kuɗin ba zai kai ni ba, sai na kira ta, dama kuɗi na wajen ta, na ce ina buƙatan a ƙaro min 20,000. Daga baya dai ta ce a'a, ba zai yi ba. Tam ɗin akwai phone a wajena, sai na siyar, na samu dai shi wanda zai zo da ni ya cika mu kuɗi dai muka zo nan Ghana. To na zo na fara training, ina kuma yin aiki. Na samu kamar wata 2 dai ban yi aiki ba dai, ina dai zuwa training haka. To da na samu gun aiki, ina da ɗan buga aiki na haka, sai shi wanda nake zaune shagon shi ya samu mun wani team da ke can Ababu Mai Buwawo. Na je na fara dai training. To yanayin players da ke team din gaskiya da yanayin discipline din su gaskiya bambance da yadda na saba gani lokacin ina Najeriya. Na zo na fara yin, ina yin aiki na, to amma da ke na ga ball din ban samu team din da na zauna ina dan abun nan ba, dan ba zai yi ka zo waje da ba a san ka ba, baka san kowa ba, ka zo buga ball amma ya zama na dai team din baka dan samu wani income da bai zuwa ma. To gaskiya dai irin wannan akwai matsala, saboda in ka ce za ka buga ball din ne baka yin sana'a ba zai yi ba, saboda akwai cin abinci, akwai rashin lafiya, za ka sai magani da sauransu. Kuma akwai wani abu na yan uwa da suna tunanin ka fita waje, suna dan neman taimakon ka. To wannan abin sai ya bari gaskiya na ga tunda ina yin aiki kuma ina samun kuɗi sosai, sai bari ban dai je na samu team ɗin da zan samu in buga ba. To amma yanayin aikin gaskiya da nake yi ana buƙatan time ne wanda in mutum ya baka aiki zaka iya ka kare mai lokacin da yake so ba tare da ka yi disappointing din shi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bari ball ɗina ya ɗan ja ba. Eh to mu nan dai gaskiya dai ina yin aiki, akwai abokanan aika na dai, gaskiya ina yin aikin hannu, designer, amma na hannu. Ina da mastoci guda biyu a shagon, kuma dukansu muna zaman lafiya, kuma mutanen kirki ne, kuma ina jin daɗi kuma ina alfahari da zama da su. Alhamdulillah dai cikin Ghana dai ba za a ce ba daɗin zama ba, akwai daɗin zama, amma yanayin abubuwan da aka fara fuskanta, misali in baka jin yaren ƙasan, akwai wa'insu ba za ka iya ma'amala da su ba.
Yana daga cikin kalubalen da na fuskanta last year da na je gida na dawo. Wajen dawowa, tunda ina da dai national ID card na Najeriya, to ba zai in gwada musu wannan ba. Dole sai ina da Ghana card na nan wanda zan iya nuna cewa kamar ni dan ƙasa ne, ko a'a zai iya akwai Ghana card da za a irin kamar ka zo kasuwanci ko wani abubuwa. To gaskiya ban da wannan. To alhamdulillah dai a lokacin dai an fito da mutane kusan mutane biyar cikin motan da nake. To amma ni cikin hukuncin Ubangiji da akan magana kamar daga ina nake, na ce daga Najeriya, amma ni dan Ghana ne. Na ce mata eh, ni wani kala ne dai? Na ce mata ni ba wuce ne. To sai dai ko bata fahimci maganar da nake nufi ba ne, sai dai ta tafi ta ƙyale ni ta sauka. Sai wata wanda ma take kusa da ni take cewa kai kuskure, inda ta ji abin da ka faɗi da ta saukar da kai. To kuma gaskiya a lokacin nan inda ta saukar da ni ba ma kuɗi da zan iya ɗauka in bata a lokacin nan, dan yanayin yadda na zo da na samu matsala akan hanya wajen canjin kuɗi. Lokacin ban san yanayin yadda canji ke ba, masu canji gaskiya sun cuce ni. Shi sa ban samu kuɗi da zan iya a ce na sauko da shi cikin Kumasi da shi ba. To wannan dai alhamdulillah dai na ƙara su dai lafiya. Na samu nasarori sosai cikin Ghana, kuma wanda a rayuwa na ban taɓa samun nasarori irin wa'annan ba, sakamakon na samu kuɗi gaskiya sosai, saboda akwai ƙanina da lasiya ma suka yi aure. Alal hakika dai yana ɗaya daga cikin ni ne wanda ya jagoranci magana auren su biyu duka. Alhamdulillah yanzu kowace tana cikin ɗakin mijinta, kuma hakan ya biyo bayan cewa Allah ya sa na zo ƙasar Ghana na samu wannan kuɗin, wanda gaskiya inda a cikin Najeriya nake da dai Allah in ya soka da abu, ko da a inda kake nema Allah ya iya baka. Amma dai babban nasarar da na samu shine zuwa na Ghana. Na samu na sai fili, na aurar da ƙannina guda biyu, kuma ni da kaina ina so insha Allah nan da ba jimawa kaɗan insha Allah mu ma zan samu in yi aure.
To madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku ni lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.